Kuma babu sharri kamar mutane su gano kana ɓoye musu gaskiya. Radda duk sun gano gaskiyar nan, to su ɗari ɗari za su shiga game da abin da kake faɗa. Tunda ka ɓoye musu gaskiya, kuma yanzu sun gano da. Amma in ka faɗa musu gaskiya suna ƙinta, suna faɗa da ita, to duk da sun gano ta ranar kai an nasu. Don sun gano kai ka son su da alkhairi kika faɗa musu gaskiya, kuma komi ɗacin ta faɗa musu kai. Kala suna faɗa, kala suna gunaguni, har Allah sa su gane, sai su dawo su yarda, su karɓa, ya kasance su ma za su yi faɗa akan tabbatar da ita. Ai ne abin da ke faruwa yanzu kenan. Ko kun san mutanen da suka tattaru a masallacin Bello wai jiya, kun san dai ba ƙarfi ya tara su ba, kun san dai ba kuɗi aka ba su ba, kun san ba biya kowannen su aka yi gida ne ana lallaɓo shi ba. Wa ya gargaɗo su? Allah ne ya gargaɗo su don ya taimaki addinin shi, kuma addinin ya yi ƙarfi. Kai Sakkwato kowa kake ka tabbatar da yanzu Sakkwato ta sunna ta. Sakkwato ta wata? Ta sunna ta. Aka kun san akwai wani arne wanda ya faɗa saboda an yi mai wani abu wanda ya ji daɗi lokacin gwamnatin mara burki. Ya ce yanzu ya tabbatar da Sokoto ta mutu uku da. Ya ce Sokoto ta sarkin musulmi da. Ya ce da Aminu Waziri. Ya ce da shi Mati Kuka. Su adda Sokoto yanzu. To hayo ta ranar tasu. Yanzu ta wada? Ta sunna ta yanzu. Yanzu sunna adda Sokoto. Sokoto sai sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama garin shehu ne wanda ya jaddada addinin musulunci, wanda ya yi karantarwa, ya yi wa'azi, ya yi jihadi. Shi na sun kaso su karɓa daga shehu, kuma ba za su karɓe shi ba. Insha Allah ba za su karɓe ta ba. Tana nan ga Shehu Usman bin Fodi. Abin nan da ya karantar a cikin littafai shi na muka jaddadawa. Su ko abin nan da shehu ya hana na su ne suke so su tabbatar. Shirka a wurin kabora, tawassulin bid'a, roƙon wani Allah da sauransu, da neman ceto da neman taimako ga wani Allah, shi na suke so su tabbatar, wanda duk cikin littafin Shehu Usman ya hana shi. To suna so su tabbatar da abin da shehu ya hana, annabi ya hana, Qur'ani ya hana. Mu ko muna so mu tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar, abin da manzo Allah ya tabbatar, abin da Sheikh Usman bin Fodi ya karantar. Shi muke so mu tabbatar. Don haka yanzu ƙarya da gaskiya ce take kokowa. Kuma wanda ka cin nasara, gaskiya ka cin nasara. Inna Allah yaqzufu bil haqqi ala al batil fayadmughuhu fa idha huwa zahiq. Kun san abin da Allah kai? Ƙarya za ta tattaru, ta tattaru, ta tattaru. Radda Allah ya tashi roshe ta, sai ya ɗauko gaskiya ya jeho a kanta. Fa idza huwa zahiq, sai ga ƙarya yana mai halaka. Sai ƙarya ta tarwace. Ta tattaruwa, ana ganin ta mamaye, kamar yadda kuka san gulbi in ya kawo yaye-yayen da gulbi kai kumfa da itatuwa da hakukuwa suna lulluɓe ruwan baka maganinsu. To ruwan suna can ƙasa lafiya lau. Wagga tunkuɓa kuma yayewa za ta yi, wata rana baka maganinta. Sai ka isko ruwan lafiya lau. To haka misalin ƙarya da gaskiya take. Za ka ga ƙarya ta tashi rige-rige, kana ganin kamar ta rufe gaskiya, kamar kana ganin an yi nasara akan gaskiya. Sai ka ga kawai Allah ya roshe ƙaryar. Dama gaskiyar tana nan kwancinta, ita ba rigima take yi ba.
Sai ga Allah ya roshe ƙarya, Allah ya bayyana da gaske shi. Misalin ga Allah ya ba da shi da kai da cikin Alkur'ani. To kun ga ainihin abin da yake tabbata kenan, abin da ke faruwa yanzu. Ƙala, wato sai ya ce, wato Ibn Abbas ya ce, wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru. Abdullahi dan Abbas. Me a fassarar da Abdullahi bin Abbas, kun san shine tarjumanul Alqur'ani ko? Tafinta Alqur'ani. Don Annabi addu'a ya mai ta musamman da ya ji daɗin wani abu da ya mai, ya ce Allahumma allimhu ta'wila wa faqihu fi din. Allah ka ba Abdullahi dan Abbas fassara, Allah ka bashi tawila Alqur'ani, ma'ana ka bashi sanin ma'anar Qur'ani, ba fassara Alqur'ani ba, ma'anar Qur'anin gaba ɗaya, abin da Qur'ani ya kunsa. To tarjumanul Qur'an ke Abdullahi dan Abbas. To cikin abubuwan da shi Ibn Abi Hatim ya kawo cikin fassarorin da magabata sun kai ma wannan aya, ya kawo tafsirin Abdullahi dan Abbas, wanda yana cikin salaf, cikin malaman tafsiri, sahabin manzon Allah ne, wanda ya karɓi fassarorin Alkur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya kawo cewa wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru. Me ya fassara? Qala, ya ce yastazharuna, suna neman rinjaye, Allah ya ba su rinjaye da ɗaukaka, ya aza su alal ladhina kafaru. Yastaftihuna ma'ana yastazharuna wa yastansiruna, suna neman rinjaye da nasara ma'ana. Kun ga abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan aya, ba wai suna tawassuli da Annabi ne ba, ba a'a, suna neman rinjaye ga Allah da annabin nan da za a aiko, a aiko shi, in sun ka haɗu da shi za su yi rinjaye akan mushrikai. Wa yaquluna, suna cewa nahnu nu'inu Muhammadan alaihim, mu za mu taimaka ma Muhammad a kansu, mu za mu goya mai baya, mu za mu yaƙi tare da shi, mu yaƙi waɗannan mushrikan in har Allah ya sa ya zo. Suna roƙon Allah ya kawo shi ne, wanda kawo shi ɗin nan shi ne nasara gare su, su goya mai baya a yaƙi mushrikai aka kashe su. Walaisu kazalika, amma kuma ba su kasance haka ba, ya kazubuna, suna yin ƙarya ne. Don ko lokacin da manzon ya zo, walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, sai suka kafirce mai. Amma kaga inda cikin su ya zo, da yadda sun kacen nan haka za su yi, za su yi imani da shi, za su goya mai baya, a zo a yaƙi waɗannan da suke maƙiya, su yaƙi Laraba mushrikai mabauta gumaka. Sannan warawa an Ma'amar, kuma shi Ibn Abi Hatim ɗin nan kuma ya ruwaito daga Ma'amar an Qatada, daga Qatada, kun san shi ma tabi'i ne babba, Qatada, fi qaulihi ta'ala, game da cewa Allah wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru. Shi ma fassarar da Qatada ya ma'ayat, kun ji dai fassarar da Abdullahi bin Abbas ya ma'ayat, to fassarar da Qatada ya ma'ayat wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru, qala, ya ce kanu yaquluna, sun kasance suna cewa innahu sayati nabiyyun, wani annabi na nan tahe wanda za mu goya mu bayan mu yaƙi mushrikai tare da shi. Amma falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Kaga fassara wagga fassarar Qatada ce. Qatada kuma yana cikin na farko salafawa masu tafsiri cikin tabi'ai, lokacin da abin da suka sani shi a annabi ɗin wanda sun karanci sufohin shi cikin Attaura kwattafin laba, abin da ba su sani ba ga annabi ɗin da ya zo sai sun kafirce mishi.
Warawa kuma har yanzu shi Ibn Abi Hatim ɗin ya ruwaito bi isnadihi, da isnadin shi tiryan tiryan ya biyo isnadi, an Ibn Ishaq, daga Ibn Ishaq, ya ce haddasana Muhammad ibn Abi Muhammad qala akhbarani Ikrama aw Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna Yahuda kanu yastaftihuna ala al-Aws wal Khazraj برسول الله صلى الله عليه وسلم قبل مبعثه، فلما بعثه الله من العرب كفروا به وجحدوا ما كانوا يقولون فيه. Halin Yahuda mugun hali. Duk abin da Allah ya ce game da Yahuda, to haka Yahuda su ne. Ibn Abi Hatim ya ruwaito da isnadin shi tiryan tiryan an Ibn Ishaq, daga Ibn Ishaq ya ce haddasana Muhammad ibn Abi Muhammad. Ibn Ishaq ya ce haddasana Muhammad ibn Abi Muhammad qala Muhammad ibn Abi Muhammad ya ce akhbarani Ikrama aw Sa'id ibn Jubair, ko Ikrama ko Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Wannan ma fassara ce ta Abdullahi dan Abbas game da wagga ayat. A san dai fassarar da suka yi ayat fassara ce ta gigita, fassara ce ta 'yan bid'a. Suna so su mai da ayat daidai da aikin da suka yi na tawassuli da zatin Annabi. Haka suke so su juyar da akala ayat zuwa ga wannan. Wa ya aballahu, kuma Allah ba zai yarda da wannan ba. Ga tafsirin magabata, wa ka kula da tafsirin ku koyan baya? Ga tafsirin magabata waɗanda suka karɓi Ƙur'ani daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka kula da tafsirin ka? Wanda ba komi cikin kwanyarka bayan majina. A karɓi tafsirin ka kai ɗan baya, a bar tafsirin magabata na kirki. Ga khairul qurun, khairun nasu qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, duk a bar tafsirin su a ba dawo ga tafsirin ka kai ɗan baya da kai tafsirin bid'a. Wa zai yarda da tafsirin ka? Ba mai yarda da shi, tunda ya tabbata kai bid'a kake so ka tabbatar. To mina na Abdullahi dan Abbas ya ce game da wagga aya, ya ce anna Yahuda, Yahudawa, Yahudu kanu yastaftihuna, sun kasance suna neman nasara alal Aus wal Khazraj, akan Ausu da Khazraj, wanda yake su ne Larabawa mazauna Madina wannan lokaci, Ausu da Khazraj, kuma su ne waɗanda sun ka karɓi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne waɗanda suka taimaka ma Annabi. Ƙur'ani ya yi bayani game da su. To su Ausu da Khazraj ɗin nan mushrikai ne, Larabawa ne mabauta gumaka. To sai ya kasance su Yahudu kamin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman nasara akan Ausu da Khazraj bi rasulillahi, da aiko manzon Allah, ba da albarkacin manzon Allah ba, bi rasulillahi, da aiko manzon Allah. Suna neman Allah ya ba su nasara akan Ausu da Khazraj ta wace hanya? Ta aiko musu wannan manzon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna sa ran ya zo cikin su. Qabla mab'asihi, wannan ya faru ne kamin aiko Annabi din, kamin a aiko Annabi. Amma falamma ba'athahu Allah min al-arabi kafaru bihi. Ajiba Yahude, lokacin da Allah ya aiko shi cikin Larabawa ba cikin su ba, su Yahudawa, kafaru bihi, sai suka kafirce mishi. Ba ku ne kuka ta roƙon Allah Ya kawo muku wannan annabin da zai zo wanda kun ka san shi kuka karanta shi a cikin Attaura, ya zo don ku haɗa kai ku yi imani da shi a yaƙi mushrikan Larabawa ba masu bautar gumaka. Kuma yanzu kai tsaye ku zo ku ce a'a, ba na ƙwarai na ba, ba mutumin kirki na ba, ba annabi ba ne, ƙarya ne, ba Allah ya aiko shi ba, ƙarya ne. Wajahadu ma kanu yaquluna fi. To aka ce ai to ku ne kuka kasance kuna cewa sannan gashi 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 Allah ya kawo muku shi, ku haɗa kai da shi ku yaƙi mushrikai. Kun mance da abun? Sai su ce a, sai su yi musu, su ba su ce ba. Me kuka ce game da annabi kamin aiko shi? Sai ce su ba su ce ba. Kafaru, sai su kahirce su ce ba su ce ba. Wajahadu, suka yi musu, sun kai musu ma kanu ya na fihi, suka yi musu abin nan da suke cewa game da annabi, na cewa annabin Allah na. Sun karanta sifohin shi a cikin Attaura, ga yadda yake, ga yadda yake. Duk sai sun ka zo suka yi musu wannan. Faƙala lahum Mu'adh ibn Jabal, wani sahabi cikin manyan manyan sahabban manzon Allah, Mu'adh ibn Jabal, wa Bishr ibn al-Bara, da Bishr ibn al-Bara bin Ma'rur, wa Dawud bin Salma, da Dawud bin Salma. Waɗanga duk sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ya ma'ashara yahud, ya ku Yahudawa, ittaqullaha wa aslimu, ku ji tsoron Allah ku musulunta. Ku hana kuka ba da labari wa game da annabi ba, kuma duk abin da kuka ba da labari da shi ya zo haka na haka yake. To me yasa ba za ku yi imani da shi ba? Faqad kuntum tastaftihuna alaina, ku ne hukun kasance kuna neman nasara, Allah ya ba ku nasara akan mu, mu Larabawa, akan mu, cewa Allah ya bi Muhammadin, da manzon Allah, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi kuka neman nasara akan mu, shi kuka neman Allah ya aiko muku shi don ku haɗa kai da shi ku yaƙe mu. Wa nahanu ahlu shirkin, mu ko kun san mushrikai muke. Kamin annabi ya zo mu mushrikai ne, amma yanzu gashi mun yi imani da annabi, mun riƙe annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kuka faɗa mana yadda annabin yake cikin littafin ku. Mu mushrikai ne, ba mu da littafi. Wa tukhbiruna bi annahu mab'uthun, ko ke ba mu labarin cewa za a aiko shi. Ai mu ba mu san ko za a aiko shi ba, don ba littafi gare mu ba. Ko a Ahlul kitabi, ko adda at-taura, ko ka ba da labarin za a aiko annabi, ku haɗi sifohin shi. Wa tasifunahu bi sifatihi, kuma kuna sifanta annabi da sifar ga yadda mun ka gane shi haka duk kuka karanta sifohin shi, kuna sifanta annabi da sifar shi, kun san shi haƙiƙanin sani. Faƙala Salam ibn Mishkam, Salam ibn Mishkam ya ce, wato akhu banin Nadiri, shi ɗan uwan banin Nadiri ne, Yahudawan banin Nadiri, cikinsu yake, kaga shi ba Yahudi ne. Sai ce ma ja'ana bi shay'in na'rifuhu, kaga ƙarfin hali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace a'a, mu annabi bai zo mana da komi ba wanda muka sani, duk abin da mun ka sani mu annabin ga bai zo mana da shi ba, ba mu gane shi haka nan ba. Duk sifohin da muka sani game da shi to bai zo mana da su ba, don haka ba shi na ba. Wa ma huwa billazi kunna nazkuru lakum, ba wannan ne da muka ambata muku ba, tunda su adda littahi, su suka karanta, kuma su sun ka zo suka kare ta kansu saboda biyan buƙatar su. In aka karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ba su ne suka karanta ba, Waɗanda suke ƙiyayya da su su suka karanta hadisin, haka za su ce, ko dai su ce ba hadisin Annabi ba ne, ko kuma su ce ai hadisin yana da wata illa, bai inganta ba, ko kuma su ce ai an shafe hadisin, kamar da wani malami ya faɗa. Ya kawo hadisin ƙarya ce, shi ya shafe wancan hadisi na "Inna abi wa abaka finnar". Hadisin ƙarya da ya kawo, ƙarya tsintsa, malami mai da'awar sunna kuma ya murje ido ya yi ƙarya ga Annabi. Wai kun san abin da ya ce ma Annabi? Wai babu magana uwayen Annabi kafirai ne ko mushrikai ne ko suna wuta, don Annabi ya zo ya wurin kabarin uwa ta, ya bugi kabarin, sai ta hito. Annabi ya yi haka nan. Wai tana hitowa ya ce, "Ni na wannan ɗan naki da kibbaro Muhammad, kuma ni yanzu manzon Allah ne, ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Sai ta yi kalmar shahada, ce kuma kwanta. Ya je wajen kabarin baban shi, ya bugi kabarin baban, baban ya hito daga cikin kabari. Sai ce, "Ni ne ɗan nan da ka baro cikin ciki ba a haifa ba, ɗanka, ka baro matarka da ciki sadaka mutu. Sunana Muhammadu, yanzu ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni, ka karɓi kalmar shahada." Ya yi kalmar shahada, sai kuma ya kwanta. Don haka a bar magana uwayen Annabi mushrikai ne ko suna wuta, babu wannan. Wai Annabi ya tashe su sun karɓi musulunci, sun karɓi kalmar shahada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to kaga wanga hadisi ya shahe "Inna abi wa abaka fi nar", kuma ya kasa faɗin ina ya ga hadisin, ya kasa faɗi, amma kuma ya shahe wancan hadisin da kowa ya gani, da ƙaramin ɗalibi da babban mallami, kowa ya ga hadisin a cikin littafan sunna, ba guda ba, ba Muslim ɗaya ba, Abu Dawud da sauran littafan sunna duk sun kawo hadisin, kuma malaman sunna magabata sun tabbatar da shi. Magabata khalafan wa salafan, salafan wa khalafan, magabata sun tabbatar da hadisin, kuma khalafan waɗanda a baya suka zo daga baya duk sun tabbatar da hadisin, inda Ahlus sunna ne. Da kaji mutum na musun hadisin, to ya yi baibai da sunna Annabi, ya yi ban kwana da sunna Annabi. Don inda haɗari yake, wato ƙaryata annabi guda ƙaryata duk annabawa ne. Ba ku ji Ƙur'ani yake kawo su ga cewa sun ƙaryata manzanni? Ya kawo magana mutanen Annabi Nuhu, ce sun ƙaryata manzanni. In ya kawo magana mutanen Annabi Hudu, Adawa, sai ce sun ƙaryata manzanni. In ya kawo maganan mutanen Annabi Salihu, sai ce sun ƙaryata manzanni. Manzon su na guda sun ƙaryata, sai Allah ce sun ƙaryata manzannin Allah. Ashe wanda ya ƙaryata manzo guda, duk manzannin Allah ya ƙaryata su. Abu guda sun ka zo da shi, kuma da wuri guda sun ka zo, Allah ya aiko su kuma da aƙidan nan ta ba a bauta ma kowa sai Allah. Shi tauhidi guda ne ga duk annabawa, ba abin bauta sai Allah. Da ka ƙaryata wani annabi, to ka ƙaryata su duka. Haka littafin Allah da ya saukar, in ka ƙaryata littafi guda ka ce baka yarda da shi ba, misali mutum ya ce shi bai yarda da Attaura ba, to ko Qur'ani bai yarda da shi ba, duk littafin Allah bai yarda da ko guda ba, duk ya ƙaryata su. In ka ce baka yarda da Attaura ba, ka yarda da Qur'ani, ƙarya ne. Wanda ya saukar da Attaura shi ya saukar da Alqur'ani. In ko ka yarda da Alqur'ani, lalle za ka yarda da Attaura. In dai ba maganganun da yake nasu na ba cikin Attaura su suka sanya su, sabon alƙawali na ba. In dai wancan ne Attaura ta asali, ƙaryata ta kahirci ne. Haka duk sauran littafan Allah. To kamar yadda yake haka, da mutum zai ƙaryata aya guda cikin Alƙur'ani, ya ƙaryata Alƙur'ani kaf. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Wa yawm al-qiyamati yuradduna Ila ashaddil azab. Ya za ku yi imani da sashen littafi ku kafirce ma sashi? Imani akai da Qur'ani duk kowace aya in dai ta Qur'ani da za a yi imani da ita, kuma za a bata ma'anarta wadda magabata waɗanda suka san tafsiri suka bata, shi za ka bata, shi a imani da ita, ka yadda da haka nan. Da ka ƙare ta guda, gaba ɗaya ka ƙare ta Alƙur'ani. Ba ganin Allah abin da ya ce ma shi annabin da ya aiko da Qur'ani: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, ha, thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah cewa ai inda yayi wata magana wadda ba da gare mu ba, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ya ƙara wani abu wanda ba daga Allah ba, kalima guda da ya ƙara, Allah cewa ai la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama. Dama hannayen Allah duk na dama ne, hannu biyu ga Allah duk na dama ne. Thumma laqata'na minhu alwatin, mu kace mai jijiyar wuya. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuma cikin ku ba wanda ya isa ya kare annabi. Ashe zama annabi lahiya ya faɗi abin da Allah ya aiko shi, gai ya rage gai ya ƙara. Ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. Ida saƙon abin da muka aiko maka, mun ka sabkar gare ka, ida duka duka. Wa in lam taf'al, in baka yi haka ba, ma'ana in annabi bai ida saƙo duka na Qur'ani ba, to fama ballagta risalatahu, gaba ɗaya manzancin baka ida komi ba na saƙon Allah. Da annabi ya ɓoye abu guda cikin abin da Allah ya koshi da shi, gaba ɗaya duk abin da ya ida Allah bai so. Da zai ɓoye abu guda. Kun san ko inda yana ɓoye wani abu, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye cikin ranka abin da Allah zai bayyanar game da auren Zainab, wanda Allah ya ɗaura auren da kai ne, annabi yana kyama a ce ya aure mata ɗanai, tun da sun yi tabanni nan da suka yi lokacin jahiliya. To shi na Allah ka so ya bata, sai ya ce lalle lalle annabi sai ya auri Zainab, matar Zaid bin Harisa. Kuma Zaid bin Harisa ɗin ga ana kira ne ɗan manzon Allah, ɗan Muhammad, saboda annabi ya tabanni da shi. Amma Allah ya so ya bata, sai an ka fara doka da gida ta tashi daga annabin za a fara don kowa ya aje. Babu magana ka riƙi wani ɗaka ce ɗanka na, ya a bashi hukuncin ɗanka ya gade ka, har matar shi ta haramta gare ka, matarka ta haramta gare shi matsayin ɗanka, babu wannan. Babban abu ko shine auren matar shi. Amma matar wanka, matar ƙaninka, matar ɗan wanka, matar ɗan ƙaninka, matar ɗan yakka, matar ɗan ƙanwarka, duk kada ya aure. Amma matar ɗanka wanda ya hito daga cikin cikinka, allazina min aslabikum, cikin tsatson ku suka hito, to su ne an ka haramta auren ɗayansu. Yanzu kan kowa wanda ba su ba to ya halitta ka aure shi, in dai ba babanka da ya haihe ka ba, sai ɗanka da ka haifa, su ɗaya an ka haramta ma auren matansu. Amma yanzu wannan tana nan fa cikin mu ko? Yanzu za zan mutu, kuma mutuwar zan yi, sai aka kawo to Abdurrahman gashi mai baku sallah, sai aka kawo ɗaya cikin mata na ce ya kamata ka aure da. A'a, wai ko jahiliya na tana bari? To ai jahiliya ce, ba wani abu ba ne ba. Tana nan ke da akwai ɗan saura sauran da ko kunya. Ka san jahilai na da wani hadisi nasu, wai ɗa na barin halal don kunya, sai ya bar halal don kunya.
Ba don shari'a ta haramta ba, don kunya. To wannan ya nuna annabi bai ɓoye komi ba, duk abin da aka ji annabi ya faɗi daga Allah yake, kuma babu wani abu da Allah ya sauka ma annabi wanda bai faɗi ba. Sai da ya tsaya duk abin da an ka aiko shi da shi, sannan Allah ya karɓe shi. Ya gama aikin shi, saƙon da Allah ya aiko shi da shi ya ida, sannan Allah ya karɓe shi. To haka da mutum zai ɓoye wani abu daga cikin hadisan annabi, ya yi musun hadisi guda, ya ƙaryata annabi duka. Duk abin da Allah ya aiko annabi da shi duk ya ƙaryata. Da ka ƙaryata hadisi guda na annabi, to duk hadisan annabi ka ƙaryata su. Wanda ya faɗi wannan shi ya faɗi hadisin sallah, yadda za a yi sallah. Wanda ya ce uwayen annabi, wanda ya ce baban annabi da shina wuta, shi ya kawo maka hadisin yin sallah. In ka yarda da hadisin sallah, dole ka yarda da wanga hadisin na annabi cewa uwaye ne na wuta. In ko baka yarda ba, to shi ma hadisin sallah baka yarda da shi ba. Illa dai kana yi tun da ka tashi ka isko uwayenka na yi, amma ba don annabi ya faɗi ba. In ko don annabi ya faɗi na, to wanga shi ma ai annabi ya faɗi, kuma annabin gudana wadda ta fito daga bakin annabi waccan ta kai sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, haka wagga ta hito ga bakin annabi, kuma bakin gana annabi guda ne, kuma cikin hankalin annabi ya faɗa, kai ka san hankalin annabi ba zai gushe ba. To missa ka yi imani da wannan ba ka yi imani da wannan ba? Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ku imani da sashe, ku kafirce ma sashe. To wanda yayi haka ba, wa ma jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wanda yayi haka, yayi imani da sashe ya kafirce ma sashe, bai da wani sakamako da Allah zai mai illa khizyun, in ba kaskanci da kunya ba. Wannan kaskanci da kunya kuma fil hayatid dunya, tun nan duniya. Yanzu waɗanda suke ƙaryata wanga hadisin na annabi sun ƙasƙanta, sun ji kunya tun da nan duniya ko ba su ji ba? Sun yarda da hadisin sallah da hadisin azumi da hadisin zakka, amma ba su yarda da hadisin uwayen annabi na wuta ba, kuma annabi ya faɗa. Shin yanzu sun ƙasƙanta, sun ji kunya ko ba su ƙasƙanta ba? Wa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun. Masu aikata wannan wa su yi imani da sashe na ƙur'ani, ga su yi imani da sashe, ko su yi imani da sashen hadisa annabi su kahirce masashe, to Allah ya faɗa ba su da wani sakamako in ba kunya da ƙasƙanci ba a nan rayuwar duniya. Yau rayuwar duniya akwai abin da ya fi ƙasƙanci wasu mallamai ko wani mallami ya hito da wata magana daga annabi a yi ca a ƙaryata ta, kuma matasa ɗalibai na karatu su taso su gane ashe wani mallam wani wani maƙaryaci na, ashe mallam wani maƙaryaci na. Yanzu kun san kunyar da malaman Sokoto suka jiya. Don haka kullum ina jinjina ma malaman sunna na Kano. In matsala ta aƙida ta taho, duk wani abu da an na wasu ƴan bambance-bambance da a tsakanin su ajewa suka yi, su goya ma aƙida nan ba ko faɗi ko daga cikinsu. To mu abin da mun ka rasa Sokoto kenan, saboda malaman sunna Sokoto munafukan Allah ne, haɗa kai suka yi da ƴan bid'a don a ci mutuncin malamin sunna. Maja suke yi su haɗe da ƴan bid'a a yaƙi ahlus sunna, a ci mutuncin ahlus sunna. Wallahi duk abin da kuka ga ƴan bid'a suna yi muna da sarakunan gargajiya, wallahi akwai malaman sunna waɗanda a tare da su. Mutum da aka yi da su aka yi, da su ake yi. Su ke ba da shawarar ga yadda ya kamata a yi, wai a yi ma ahlus sunna ɗan uwansu, kuma da ɗan bid'a za su zauna.